أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a 'yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe da cikawa idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya tsawaita rayuwanmu ya kuma ba mu lafiya da iko na sake ganin wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijira 1443, wanda ta yi daidai da shekara ta 2022. Ganin wannan watan da tsawaita rai da ba da lafiya har a ganshi, to wannan kyauta ce daga Allah, baiwa ce daga Allah. Wallahi ba mai iya sayan wannan rayuwan ya tsawaita ma kanshi rayuwa ya ga Ramadana, ba mai iyawa, la da kuɗi. Da akwai waɗanda kuɗi na iya tsawaita rayuwansu su ga Ramadana, to da da dama waɗanda suke kwance suka rasa rayukansu da yanzu sun sayi wannan lokacin. Amma abu ne wanda ba a saya. Da mutum yana iya sayan lafiya ya ba da kuɗi don ya samu daman ya zauna a nan inda muke, shi ma ya kame bakin shi, a yi sallah da shi, a yi karatun ƙur'ani da shi, to wallahi da da dama ba a samu wanda suke kwance a asibitoci da gidaje yanzu haka ba. Abu ne wanda ba a iya sayan shi. Abu ne in ka ganka a nan har ka riski Ramadana kuma kana da lafiya, kana azumi, kana sauraron Ƙur'ani, to wallahi zaɓi ne na Allah, Allah ne ya soka da wannan. Yanda ka ga musuluncin nan ka girma ka tarar da shi ne kawai, ka samu kanka a musulmi, ba saya kai ba, ba ƙarfinka ba ne ya baka musuluncin nan, ba dabaranka ba ne, ba iyawanka ba ne, Allah ne ya nufe ka da shi, ka tashi ka ganka kawai ga ka musulmi. To wallahi haka nan riskan watan Ramadanan nan, ba ƙarfinka ba ne, ba kuɗinka ba ne, ba iyawanka ba ne, ba dabaranka ba ne ya tsawaita rayuwanka. Akwai 'yan wanda muka rasa da yawa waɗanda 'yan bindiga suka kashe su a jirgin ƙasa ɗin nan a wancan Litinin ɗin da ta wuce. Sun shirya ma azumin nan fa, wallahi sun shirya masa. Akwai wanda ya sayi kayan da za a rarraba na buɗe baki, akwai wanda ya sayi kayan da za a kai masallatai, akwai wanda ya yi shirin abin da zai sahur da shi, ya yi buɗe baki da shi. Amma wallahi Allah bai masa ni'iman da ya mun ya muku a yanzu haka ba, ya ɗauke ransu. Waɗansu kuma sai ya ware su bai ɗauke ransu ba, suna kwakwance yanzu haka a asibitoci. Waɗansu suna 44, waɗansu suna Barau Dikko, waɗansu suna Sanjarat. Da duk sun shirya su zauna a irin waɗannan wuraren. Amma wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Sai Allah ya ƙaddara musu, ya ce da wane da wane da wane a gadon asibiti za ku kwanta, nan za ku yi azuminku, nan za a mai da ku a Ramadana. Ba su samu ni'iman zama a masallacin nan ba, a masallatai da yanzu muke zama a ciki, ballantana ma su yi azumin.
To kaga ashe wanda ya gan shi a nan da ransa da lafiyansa da azumi a bakin shi da ƙur'ani yana riƙe da shi a hannun shi, yana sauraron tafsiri, to wallahi ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Godiyar ba wai kawai ka ce alhamdulillahi ba, a'a, ka nuna alaman tunda ka raya ni Allah, ka bani lafiya, ka bani iko na zo nan, ni kuma zan nuna maka irin ibadan da zan maka ya Allah. Ba don ɗan adam ya gani ba, a'a, wannan tsakaninka da Allah ɗin ne. Ka nuna godiya, ka nuna lallai ka amshi falalan da Allah ya maka, ka saka masa da ibada tsarkakakkiya daga zuciya tsaftatacciya. Ka gode masa ta hanyar yin duk wata ibadan da za ka yi a wannan watan ta zamanto ta dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mu fi nuna farin cikinmu da falala da irin waɗannan lokutan. Mutum kullum ya riƙa auna kanshi da waɗanda Allah bai ba su daman yi ba. Kullum mutum ya riƙa auna kanshi da waɗanda Allah ya ɗauke rayukansu dab da wannan watan. To nan ne za ka gane lallai Allah ya daraja ka, ya ɗaukaka ka, ya kimanta ka, ya so ka da wannan alkhairin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya cire mana dukkan kasala da mutuwan jiki, ya ƙara mana himma da jajircewa. Yau ɗin nan, daga fitowan alfijir na yau ɗin nan, Allah ya buɗe mana ƙofofin aljanna, suna nan a buɗe yanzu haka. La yubaddalu alqawlu ladaihi wa ma huwa bi dhallamin lil abid. Allah idan ya faɗi magana baya canja ta, kuma baya zaluntan bayinsa. Ka faɗa wa mutum magana, ka mai alkawari, ka canja ya same ta ba a haka ba, zalunci ne. Allah ya kore wa kanshi zalunci. Yana daga cikin kamala ka faɗi magana a same ta a haka, babu ja da baya, matukan babu ɓarna da saɓa wa Allah a cikinta. To yau ƙofofin aljannan nan suna tare da mu, an buɗe su, kuma za su tsaya tsakaninmu a buɗe na tsawon kwana 30. Me muke so Allah ya mana da ya wuce wannan? Yau ɗin nan daga fitowan alfijir zuwa yanzu, zuwa kwana 30 nan gaba, ƙofofin wuta duk an kulle su saboda mu. Me muke son Allah ya mana? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wani irin ne daga cikin ni'imomin Allah da za mu iya ƙaryatawa? Duk shaiɗanu masu hana mutum ibada da kusantan Allah, Allah ya kame su, ya ɗaure su. Wani irin gata muke so sama da wannan? Me ya rage sai mu zabura? Me ya rage sai aiki? Faƙul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce ku bazama, ku yi ta aiki, ku tsunduma aiki kawai na neman aljannan nan. Ina kallon ku, in ji Allah. Manzona na kallon ku, in ji Allah. Mala'ikuna suna kallon ku. Sannan kuma in kuka gama aikin, za a mai da ku zuwa gare ni, ni Allah, masanin abin da ke bayyane game da ku, masanin abin da ke ɓoye game da ku. Sannan in ba ku labarin dukkan abin da kuka aikata. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Babu wanda ya fi Allah kyawun magana. In ya faɗi magana haka take. Yan uwa, mu zabura mu yi aiki, mu zabura mu nema ma 'yan uwanmu musulmi da suke hannun 'yan ta'addan nan sauƙi a wajen Allah. Mu da muka kwana a gidajenmu da fanka da AC, muka kwana a kan katifa mai laushi da filo mai laushi, Muka zauna muka yi suhur da abin da muke so cikin natsuwa. Mu tuna a irin wannan lokacin ne fa waɗannan mutane marasa imani yanzu suna riƙe da ‘yan uwanmu a daji fa, a daji, a wata mai azumi, a wata na Ramadana, wata mai alfarma irin wannan, wanda duk mai imani a zuciyansa, komen muguntansa da shaiɗanansa mai kan saurara wa ɗan adam a wannan watan. Amma a yanzu haka aka kai ma ‘yan uwanmu farmaki, ana riƙe da su a daji a wannan watan, a wannan yanayin da suke shauƙi ya riske su suna raye, amma yanzu haka a daji suke. Su waye hope ɗinsu? Su waye gatansu? Suwa suke sa rai za su taimaka musu? Mu ɗin ne da Allah bai sanya mu a wannan yanayin ba. Mu ɗin ne gatansu. Mu ne za mu yi addu'an ta karɓu. Kiristoci ne za mu tsaya su musu addu'a, masu cewa Isa ɗan Allah ne, wanda kullum suna cikin fusata Allah? Ko Bayahude ne za su sa rai zai tsaya a gaban Allah ya roƙan musu lutufi da sauƙi? Wallahi mu ne ‘yan uwansu musulmi, mu ne gatansu. Man lam yahtamma bi amril muslimina ko mu'minina falaysa minhum. Duk wanda baya nuna concern, baya nuna damuwa, baya jin ‘yan uwansa a jiki yanda suke ji, manzo Allah ce baka cikin ‘yan uwanka mumunai, baka da imani, baka cikin mumunai. Kai ba musulmi ba ne, kai ba mumini ba ne. Halin da ‘yan uwanmu musulmi suke a hannun waɗannan, wallahi duk wanda aka sako ya yi ɗan wata 2 ko satuttuka a hannun waɗannan mutanen, idan aka sako shi sai ka ƙirga dukkan ƙasusuwan abin nan ɗinsa, haƙarƙarinsa, sai ka ƙirga dukkan wani ƙashi a jikin shi, sai ka ɗauka mutum ne da aka tono daga kabari ya fara motsewa, sai ka ɗauka mutum ne da ya doguwar jinya a asibiti aka sallamo shi. In kan ga yadda mutum zai fita daga kamanninsa da hayacinsa. Cikin 'yan uwanmu ɗin nan akwai wanda suke da shekara 83 yanzu haka, 84. Akwai ta baiwar Allah da na sani, wata 3 ya rage ta cika shekara 85, tana nan a hannunsu. Akwai dattawa iyaye wanda sun yi jikoki da waɗannan yaran da suka zo suka kama su ɗin nan. Wallahi sun yi jikoki da su, wani ma ya yi tattaɓa kunne da su. Saboda haka ba su da hope, mu ne hope ɗinsu, mu ne amal, mu ne burinsu, mu ne za mu tsaya tsayuwan daka a gaban Allah, mu karayar da kanmu, mu roƙa musu Allah sauƙi, mu ma mu roƙa wa kanmu sauƙi da kariya. Wallahi yanayin da muke ciki na rashin tsaro da wulaƙanta 'yan uwa da ake yi, tamkar cinikin bayi, a kama ku, a tara ku, ana kaɗa ku kamar dabbobi, a yi daji da ku, a sanya ku a cikin shinge, mutum ya zauna a kujera ana ciniki. In ciniki ya faɗa ce a buɗewa ne, a je a kawo kuɗi, tafi. Haka yau muka zamantu, haka yau muka zamantu. Ko da babu Ramadana, da ya kamata cikin addu'o'inmu mu roƙi Allah ya ba mu wani yanayi mai daraja, muna addu'a Allah ya karɓa mana. To ballantana ma ga Ramadana, wata ne na komai, wata ne na in ka roƙa kawai an amsa da izinin Allah, wata ne da Allah ya yi alkawari kana ƙwanƙwasawa za a buɗe. Naka kawai ka motsa, ka ga abun mamaki a wajen Allah. To mu ne za mu yi tsayuwan daka wallahi. Kar mu yi wasa da wannan lokaci mai daraja, a golden period. Lokaci ne wanda wallahi baya misaltuwa da wani abu ko zinari ko babu shi. To mu tsaya mu yi wa ƙasan nan addu'a. Mu tsaya mu yi wa ƙasan nan addu'a. Mu tsaya mu yi wa ‘yan uwanmu addu'a. Mu tsaya mu roƙi Allah Ya yaye mana irin wannan halin da muke ciki. Mu haɗa Allah da masu shirya wannan abun cikin kwana 30 ɗin nan da Allah ya bamu na wannan watan. Mu gani, mu tsarkake zukata, mu yi tsayuwan daka, mu karayar da kanmu a gaban Allah, mu haɗa masu shirya wannan almundahanan na tozarta musulmi da tozarta wannan ƙasan da tozarta al'ummanta da dukiyoyinta da cin mutuncin al'umman musulmi. Mu tsaya tsayuwa na daka na tsakani da Allah, mu cire dukkan wani lalaci da kasala, mu gwada cikin kwana 30 ɗin nan mu ga mai Allah zai mana. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna jin kai ga 'yan uwanmu da suke hannu waɗannan mutane a duk inda suke a duniya, wanda rayukansu ya salwanta, Allah Ubangiji ya karɓe su a shahidai, wanda dukiyansu suka yi ta tafiya da sunan kuɗin fansa, ko a halaka dukiya ko gonaki a ƙona, ko a kashe dabbobin jama'a masu kiwo. Muna roƙon Allah ya ninninka ma waɗanda ya jarabe su da wannan jarabawar. Allah ninninka musu, ya maido musu da arzikinsu ninkin ba ninki yadda ya mayar wa Annabi Dawud, Annabi Ayyub alaihi salam. Allah Ubangiji ya sanya mu gaba ɗayanmu cikin ‘yantattu daga wutan jahannama. Allah ya haɗa wannan fuskokinmu da na ‘yan uwa musulmi a cikin aljannan Firdaus, ranan da za mu zauna ga mu ga annabawa, ga siddiƙai, ga shuhada, ranan da Allah zai bayyana a gare mu ƙarara mu gan shi. Allah Ubangiji ya haɗa mu a wannan lokacin. Allah Ubangiji ya datar da mu. Ina miƙa godiya ta musamman da fatan alkhairi ga 'yan uwa da suke jajircewa suke zuwa don jin kalman Allah. Kuma in Allah yadda kalman Allah za a faɗa, za mu taɓa faɗan abin da ba shi ba ne annabi ya faɗa a ɗora mutane a kai, mu yi tawilin fassarar wata aya bayan da Allah ya saukar da ita ba. Allah tsare mu daga wannan. Abin da ya faru na kuskure kuma, insha Allah tabaraka ta'ala za a bayyana. Akwai yan uwa malamai da yawa a nan, ni ne kai Allah yake ɗorawa a nan ɗin. To ina roƙo duk inda aka ji kuskuren fassaran aya, sun san kansu suna nan, to su tada ni, su tada ni. Na ka hadisi a bisa kuskure, su tada ni. Allah ubin ya mana muwafaka, Allah sa mu dace, Allah mana albarka. A shekaran da ta wuce, alhamdulillahi, mun tsaya a cikin Suratul Hijir. Suratul Hijir. To za mu ɗan koma baya kaɗan, mu koma kan sumuni domin a jono maganan yadda za mu sada ta da wannan. Za mu tashi aya ce ta 55 ko?
Eh, Inda za mu tashi ba.
Ko? E, inda ya dace mu tashi.
Eh.
To za mu yi reverse, Malam Yusuf, mu koma aya ta 49, shine kan sumuni, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Za mu tashi daga nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Masha Allah, jazakallahu khairan.
آمين.
Wannan nan muka tsaya a wancan shekarar. Za mu maimaita waɗannan domin mu sada maganan ta bara da ta yau, sai abun ya miƙe mana. Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya ya yi umarni ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa, ya Muhammadu, nabbi ibadi, ka ba wa bayina labari a matsayinka na manzona, a matsayinka na ɗan saƙona, ka ba wa al'ummanka labari, bayina labarin cewa anni, tabbas wallahi ni Allahn nan da suke jin labarinsa, ni Allahn nan mahaliccinsu, ni Allahn nan mai renonsu, anal ghafurur rahim, ni ne kawai mai gafara kuma mai jin tausayi ga wanda ya yi zunubi, ga wanda yake aikata saɓo, ga wanda yake aikata ta'asa, ga wanda yake aikata shirka, ga wanda yake aikata bidi'a, ga duk mutumin da yake garkuwa da mutane, da duk mutumin da ya ɗauki bindiga yake kakkashe mutane, da duk wani ɗan ta'adda, ka tabbatar musu duk wani irin laifin da ka yi ko kake yi, ka zo ka same ni, in ji Allah, ka nemi sulhu da ni, ka nemi zaman lafiya da ni, ka nemi gafarata da rahamata da tausayina da luɗufina, to inni anal gafuru rahim. Allah ce babu mai gafarta zunubi irina, za ka same ni a yanda kake so, domin duk wani mai gafarta zunubi bai kai ni ba, in ji Allah. Sannan duk wani mai tausayi, mai rahama, mai rangwame, idan ka same ni, in ji Allah, an gama. Ni ne mai gafara, ni ne mai rahama, babu wanda za a samu da ya kai ni. Duk wani mai tausayi a bayana yake, in ji Allah. Duk wani mai gafarta wa mutum ya yi laifi ya gafarta masa, a bayana yake. To saboda haka, ya Rasula, ya Muhammad, ka sanarwa bayinka, ka sanarwa musulmai, ka sanarwa mumunai masu laifi, masu taurin kai, masu aikata laifufuka da ta'asa kala-kala, su zo kawai in suna son rahama, ni ne kawai, ba inda za su je a musu. In suna son gafara, ni ne kawai za su zo wajena, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna azabi, kuma ka sanar musu, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa azabata da uƙubata ga mara ji, ga mai saɓa mun, ga mai take dokokina, ga mai cutar da bayina, ga mai yaudara da ha'inci da garkuwa da bayina, da mai ɗaukan makami ya fuskanci bayina yana hallaka rayukansu, yana halaka dukiyoyinsu, to ka tabbatar masa idan ya ce rashin lafiya yake so ko rashin zama lafiya yake so, to ka tabbatar masa wa anna azabi huwal azabul alim. Azabata ita ce makura, in ji Allah. Babu wani wanda ya iya azabtar da mutum ya sanya masa raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi a jikinsa irina. Allah ce wala yu'azzibu azabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahadun. Allah ya kore duk wani da kake ji wai ƙwararre ne a wajen azabtar da ɗan adam, in ji Allah. Allah ya ce nashi nafila ne, bai kai nawa ba. Duk mai neman zaman Tashin hankali da jiji da kai, Allah ce to idan ya gamu da azaba ta, an ƙure. Duk wani ɗan ta'adda mai laifi da zaka ji an kama shi ana ba da labarin irin azabar da ya sha kafin ya mutu, Allah ya ce bata kai, bata kai rabi, bata kai nawa ba kawai. In dai azaba ce ana magana na, in ji Allah, an ƙure. In kuma zaman lafiyan ne da zaman gafaran ne, nan ma in an zo wajena an ƙure. Wannan shela ne daga Allah, saƙo ne daga Allah zuwa ga manzonsa Muhammadu sallam ya isar ma duk wani mai son zaman lafiya da Allah da kuma mai son fito na fito da Allah. Allah ya nuna yana daidai da kowa, yana sama da kowa. Saƙo ne ga duk mutane da suke da waɗannan sifofin, masu son zaman lafiya da masu son ta da zaune tsaye. Sai Allah ce idan kuma kuna shakka, ko masu neman gafaran kuna shakka cewa ba ni ba ne mai gafara, ko kuma ku masu son ta da zaune tsaye kuna shakka ni ban iya azaba ba, to Allah ya ce ga misali, dukanku zan buga misali guda biyu ɗin. Allah ce ya Muhammad sallallahu, nabbi'u an dhaifi Ibrahim, ba su labarin yanda bakin Annabi Ibrahim. Allah zai fara da irin rahamansa da irin gafaransa da luɗufinsa da zaman lafiya ga masu zaman lafiya da shi. A ce Annabi Ibrahim baya zaman lafiya da Allah? Akwai wanda kai Annabi Ibrahim? Inna Ibrahima kana umma, al'umma ce, abun koyi ne ga al'umma, imaman. Annabi Ibrahim alaihi salam, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Har Allah ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ce babu mai kyaman tafarkin Annabi Ibrahim sai wanda ya wofantar da kansa, sai wawa halakakke shine zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim. Yayin da Allah ya ce masa miƙa kai, ya ce na miƙa kaina ga Allah Ubangijin talikai. Allah ya ce mun zaɓe shi, mun ɗaukaka shi, mun fifita shi a nan duniya, sannan a gobe kiyama kuma innahu lamina salihin, yana taka cikin nagartattun mutane. To irin wannan bawan Allah da Allah ya ba da sifofinsa da ɗa'a da biyayya da ladabi da girmamawa da yake wa Allah, to Allah yana so ya nuna mana misali a kansa ga waɗanda suke neman rahama da zaman lafiya da Allah kenan, da waɗanda suke neman gafaran Allah. Allah ce shi Annabi Ibrahim, daifu Ibrahim, mun tura waɗansu baƙinmu, shine mala'iku. Mala'iku ne Allah ya tura wa Annabi Ibrahim, suka je masa a sifan ‘yan Adam. A matsayin mai kuma suka je wa Annabi Ibrahim? A matsayin baƙi. Suna shiga wajen Annabi Ibrahim, yanda Annabi Ibrahim ya ga sun zo a irin lokacin da baƙo baya zuwa maka, a wannan lokacin ne ka karɓe shi, ka yi welcoming nashi. Yanzu kai mutum 10 suka zo maka ƙarfe 3n dare, don girman zatin Allah, suka yi ta dukan ƙofa, suka yi ta dukan ƙofa, kaɗan saɗaɗo ka laɓe, suwaye? Aka ce baƙinka ne. Ce kai, inna minkum wajilun, ka ina, ai wallahi tsoronku nike ji. Baƙon da zai zo maka ƙarfe 2 ko ƙarfe 3n dare, don Allah za ka samu natsuwan karɓansa? To waɗannan baƙin sun je ma Annabi Ibrahim a lokacin da baƙo ba ya karɓe shi ya ji natsuwa da shi. A irin lokacin suka je masa, ina jin wajen ƙarfe 3n dare ne suka je wa Annabi Ibrahim. Iz dakhalu alaihi, yayin da suka shiga inda Annabi Ibrahim yake, Qalu salaman, suka ce masa, ka aminta da mu, mu amintattu ne, mu masu amana ne, ka natsu kawai, ba masu cutar da kai ba ne, ba masu garkuwa da kai ba ne, ba masu kashe ka ba ne, ka natsu kawai. Su ma sun san a lokacin da suka zo ɗin ba lokacin da za a yi maraba da bako ba ne, kuma sun karanci tsoron a fuskan Annabi Ibrahim. Suka ce, wane e, salaman, ka aminta da mu, trust us, ka yadda da mu, ka natsu da mu, kwantar da hankalinka, ba abin da zai same ka, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kala, Annabi Ibrahim ya ce, kai, inna minkum wajilun, gaskiya gaskiya fa ni a tsoraci nike, hankalina ba a kwance yake ba. Eh, hankalina ba a kwance yake ba, ba a natse nike ba, gaskiya a tsorace nike game da ku, don ban san me ya kawo ku a wannan time ɗin ba, ban san da wace manufa kuka zo ba. Eh, ah, yanzu ɓarawo idan ya zo maka sata baya ce salamu alaikum? Eh, kana buɗe ya ce wuce. Amma da me ya fara salamu alaikum? Shi kanshi bai san ma'anan salamu alaikum ba ai, da shi ake zuwa maka ai. Kalu, suka ce masa, ya Ibrahim, la taujal, wallahi kada ka ji tsoron komai, kada hankalinka ya tashi, ka natsu kawai, mu masu zuwa da alheri ne, mun zo maka da wata rahama daga Allah. Kun gani? Allah fa yana so ya buga mana misali da inda ya ce inni anal gafuru rahim ɗin nan. Mun zo maka da wata rahama da albishir daga Allah. Albishir ɗin kuma shine nubashiruka, muna maka albishir daga Ubangiji, bi gulamin, game da samun ɗa, ɗa namiji, alimin, mai ilimi, ilimin kuma na annabta, ilimin kuma na manzanci. Na'am, kai ne aka maka albishir cewa za ka samu ɗa, kuma a tabbatar maka ma zai yi gwamna, zai zamo shugaban ƙasa, zai zamo kaza ma. Kaga an baka garanti ɗan zai samu, har ma zai tsawon rai, har zai zamanto babban mutum. Duk inda aka ambace shi shugaba, he a yi attaching a ce ɗan wane. Kaga ai albarka ne, kaga ai alheri ne ka. To ballantana wanda aka ce maka Allah ya turo mu maka albishir da ɗa mai ilimin annabci, ɗa kuma manzo, ɗa annabi na Allah. Don Allah wannan ba rahama ba ne? Me ya ka har Allah ya wa Annabi Ibrahim albishir da irin wannan ɗaɗin? Saboda me? Zaman lafiyan shi da Allah, biyayyan shi ga Allah, ɗa'an shi ga Allah yake da Allah, shi ya kai shi ga wannan matsayin. A lokacin fa Annabi Ibrahim ba a haifan ma irin shi ɗa, ya kai shekarun da kwata-kwata irin shi dai ba a haifan masa ɗa kwata-kwata, matan shi ma ta wuce shekarun haihuwa. Shine Annabi Ibrahim ya yi mamakin maganan waɗannan baƙin, ya ce, a bashartumuni ala an masaniyal kibaru? Eh? Yanzu ne za ku mun albishir ɗin samun ɗa bayan na tsufa tukub-tukub, na ragwargwaje, babu wani abu na hope, tun ina da ƙarfi na ba a ban ɗan nan ba sai yanzu. Haba, fabima tubashirun, me za ku bani yanzu? Me zan yi da shi yanzu? Me za ku bani? Me abin nan? Eh? Kamar wani dattijo ne tukub tukub, sai an ɗaga shi a fidda shi a ce an kawo maka jeep ne, ce haba haba, a shekaru na ɗin nan me na jeep? Me zan yi da jeep? Me na jeep? Ba a bani tun ina da ɗan abin nan ƙarfi na in haska in hau Haska sai yanzu a lallaba rayuwa. Me za ku mun albishir yanzu a yanda niki? Ƙalu, suka ce, bashar naka, mu fa mun gama namu saƙo ne, albishir aka ce mu maka, kuma bashar naka, mu isar da saƙon Allah. Dama la ya asuna laha ma amarahum. Ta ce mun riga mun maka albishir kawai, bil haqqi, kuma gaskiya ne. Shi Allah in ya faɗi magana gaskiya take. Allah baya faɗan magana ya canja ta. Wa man asdaqu minallahi hadithan, wa man asdaqu minallahi, babu wanda ya fi Allah gaskiyan zance. An maka albishir kuma da gaske, ɗan nan kuma a yanda aka yi bayanin shi, shi ma da gaske a haka zai fito. Ɗa ne mai annabci, mai ilimin annabci da manzanci, kuma za ka haife shi ɗin. Ya za a yi ka haife shi a waɗannan shekarun? Duk wannan ba naka ba ne. Allah ya yanke, ya tabbatar da gaskiyan abun da faruwansa kawai. An gama, an wuce wajen kawai. Fala takun minal qanitin. Ya Ibrahim, kar ka zamanto masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. When there is life, there is hope. Haka Bature ya ce ko? Matukan kana raye, to akwai me? Akwai tsammani. Kada ka ɗebe tsammani cewa wai a shekarun kaɗin nan ba za ka samu ɗa ba. Kada ka ɗebe tsammani daga Allah. Rahamar Allah tana zuwa maka a kowane lokaci. Kada ka ɗebe tsammani, a'a ka tsufa, ba a haihuwa wa irinka, matanka ma ba ta haihuwa, ba a kaza. Duk wannan an gama wuce shi kawai, duk an gama wuce shi. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, a a a, ai wa man yaqnutu min rahmati rabbih illa dalun. Ai ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Ubangijinsa sai mutane ɓatattu. Ɓatattu bi ma'ana kafirai, ɓatattu bi ma'ana mushrikai, su ne suke ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Amma musulmi mumini, wallahi ya daina ɗebe rahama tsammani daga rahamar Allah. Kar yawan zunubanka ka gansu, ka tuna shekarun da kai kana aikatawa, a cewa ne zo ka tuba, rahamar Allah tana da yalwa, da ce ku je dai kawai, ba ku dai san komai ba ne, ni na san abin da na yi. Kada ka zamanto haka. Duk wani aiki da kai mara kyau, duk wani rashin kyautatawa da kai, matukan akwai sauran numfashi a rayuwanka, to kada ka yadda ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. A lokacin maza ka yi ɗamara ka ce insha Allahu aljannan Firdausi yanzu ma aka yi ɗamaranta. Haka ake son mutum musulmi ya zamanto mai yadda da Allah, mai confidence, ya yadda da Allah, mai zabura da kyautata zato ga Allah. Annabi Ibrahim ya ce, eh ko lalle ko kun faɗi gaskiya, domin ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah illa dallun, sai ɓatattu, sai ɓatattu. Wannan menene kenan? Allah ya buga misali na rahamarsa da gafaransa ga duk mutumin da yake zama da shi mai lafiya. Ku je, Allah ya ce gashi nan physically na nuna wannan bayanin da na yi akan Annabi Ibrahim. To ɓangaren wa anna azabi huwal azabul alim kuma da nace azabata, in ka shiga ɓangaren fushina da azabata, to ba ka taɓa haɗuwa da wata azaba da mai iya azaba irin tawa. Shi ma in kuna son misali, gashi nan, bari mu ji misalin wancan.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Na'am, Annabi Ibrahim yanzu ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Da da farko ya ce musu bai yadda da su ba, a tsorace yake, shi fa bai natsu da su ba. Amma da ya ji alheri da rahamar Allah Da arzikin Allah da luɗufin Allah da suka jero masa zai same shi, sai ya samu natsuwa kawai, ya kwantar da hankali. Ku duba, har da musu tambaya ma ya ce, ehe, qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Ya ce, ya ku manzanni, 'yan saƙon Allah, me ke tafe da ku bayan wannan? Ina za ku dosa? Me kuma next? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Suka ce asali Allah ya aiko mu, abu na biyu, zuwa ga mutane maɓarnata, waɗanda in an ce bari ba sa bari, ku yi ba ma yi, masu yawan cin zarafin mutane, masu aikin garkuwa da mutane, ‘yan bindiga masu harbe mutane, masu yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, masu halaka dukiyoyi, su ci zarafin al'umma, masu kafurci, ƙeƙashasshiyar zuciya. An aiko mu ne zuwa gare su mu gama da su. Su kuma da azaba aka aiko mu zuwa gare su, kai kuma da rahama da gafara da baiwa da luɗufi na Allah. Mun gama da wannan ɓangaren, yanzu mun shigo ɓangaren azaba. Za mu nuna musu azabar da ba mai iya yi musu sai Allah. Amma waɗannan mutanen da aka aiko mu a gare su gaba ɗaya su ne mutanen Annabi Lut. Kun ga ai liwaɗi ne aikinsu. Nan an ce su bari, sun bari? A'a, sun fi ƙarfin ma annabin da aka aiko musu, sun yi overpowering nashi ma. Tirsasa mutane, in baƙi yayi, Annabi Lutu yayi baƙi, su tirsasa su, su bankara su, su danne su, su yi liwaɗi da su. Wannan aiki ne mai kyau? Ba cin mutunci ba ne wannan? Ba cin zarafi ba ne wannan? Mata nawa ne ake musu fyaɗe su kashe kansu saboda zafin abin da aka musu? So nawa yake faruwa? An turo mu zuwa ga waɗannan mutanen ne wanda sana'ansu liwaɗi, kwanciya da maza ‘yan uwansu, saboda aikinsu na ya saba wa fitira, ya saba wa necon da Allah ya halicci, hikimar da aka halicci namiji da mace. Me hikimar da ta sa Allah ya halicci ɗa namiji, ɗa ya mace? Domin su ɗin ne za su zamanto masu zama da juna, masu auratayya. Ya za a yi a bar tsarin Allah da yake son al'umma su rayu a kai, su su canja su ce namiji ne zai sadu da namiji, ita kuma mace a barta stranded? An saba wa ka'idan Allah, an saba wa Allah doka, an keta hurumin Allah, an keta iyakan Allah a nan. Saboda haka za mu gama da su yau, za su ɗanɗani kuɗarsu. Amma illa ala Lutin, sai dai iyalan Annabi Lutu, bi ma'ana wanda suka yi imani da shi. Domin alu ɗin yana haɗa da iyalansa, yana haɗa da waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kore ɗan Annabi Nuhu Kan'ana, ai Annabi Nuh, lokacin da Allah ya halakar da shi, ya ce rabbi innahu min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya ce ya Lutu innahu laysa min ahlika. Al'ahlu ba wai dole sai wanda ka haifa ba. Al mabiyanka suna iya zamanto al masu imani da kai, masu biyayya ga Annabi Lut, wanda suke tsarkakuwa. Kamar yadda a wata aya suka ce akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ku fidda Annabi Lutu da mutanensa, ahluhu suka ce innahum unasun, mutane ne, yatatahharun, masu son tsarkaka, wanda ba sa son wannan sana'a ta liwaɗi. A fidda su daga ƙasa, a kore su, rebels ne, yan tawaye ne, masu karya doka ne, ka ji fa. To Allah Maɗaukakin Sarki sai suka faɗa wa Annabi Ibrahim cewa mabiyansa iyalan Annabi Lutu ne kawai. Inna lamunajjuhum ajma'in. Su wallahi lamunajjuhum, lamul qasami, su wallahi za mu tseratar da su gaba ɗayansu. Wannan azabar da bala'in da musibar ba za ta shafe su ba, illa mar'atahu, sai dai matan shi. Matan shi, matan Annabi ne fa, matan Annabi ita ce azabar Cikin iyalansa da mabiyansa da wanda suka yi imani da shi, ita ce kawai azabar zai shafa daga cikin alayensa. Imra'atu, matansa, Allah ce ƙaddarna, ita kan mun ƙaddara mata kawai, mun zartar mata kawai, mun yanke mata hukuncin annaha laminal ghabirin, tana cikin halakakku kawai, ba makawa, ba makawa. An ce wannan matan tana conniving, tana haɗa baki da asalin 'yan liwaɗi. Duk lokacin da Annabi Lut ya yi baƙi sun zo wajen shi neman fatawa, to ita matan da ta ji motsi, waɗansu malamai suka ce akwai alama da take yi mutanen gari su hanga su san lalle yau akwai harka. Waɗansu suka ce akwai wani ɗan hayaƙi da take zuwa ta ɗan sa a wuta haka, in hayaƙin ya tashi sama, su masu wannan harkan sun sani. Ka san suna da waɗansu hanyoyi da suke communicating. Ɗan liwaɗi yana identifying mai harkan. Haka nan ɗan wiwi shi ma in ya zo gari ya shiga anguwa, yana akwai hanyoyin da yake gane mai shan wiwi irinsa. Akwai ko ka ga wani sa'i an ɗan sa ɗan farin hankicif haka a aljihun baya, an ɗan fito da shi yana lilo. Wannan waɗansu istilahat, waɗansu irin password ne, terminologies ne, sigina ne. In an gani to an san wannan abokin harka ne kawai. Su ma mata masu harkan maɗigo suna da nasu su ma, ko a huda hanci a nan, a huda a haɗa da nan ya riƙe, ko a huda nan, a huda wajen ɗan kunne uku, a huda wajen gira shi ma a huda a ɗan sa abin. Allahu a'alam, yadda fa muke ji kenan. To ita wannan matan Annabi Lut tana da alaƙa da masu liwaɗin, ita take tona asirin baƙin mijinta domin a zo a tozarta su. Mu je, Malam Yusuf.
فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Na'am. Falamma ja'a ala lutinil mursalun, yayin da waɗannan baƙin suka bar wajen Annabi Ibrahim, su waɗannan mala'ikun, bayan sun bayyana wa Annabi Ibrahim saƙonsu da mission abin da suke ɗauke da shi, sai suka tasamma Annabi Lut, suka je wajen shi, shi ma a matsayin baƙi suka je masa. Falamma ja'a ala lutinil mursalun, yayin da waɗannan 'yan saƙo mala'ikun suka je wajen Annabi Lut, ƙala, yana ganin su kawai ya ce, innakum qaumun munkarun. Ya ce, kai, ku mutane ne da ban ji daɗin zuwanku ba, ban ji daɗin zuwanku ba, ban yi maraba da zuwanku ba, ban yi farin ciki da zuwanku ba. Domin yana tunanin za a wulaƙanta su kawai. Har Annabi Lut, yanda ake tirsasa baƙinsa da ƙarfi da yaji a yi liwaɗi da su, yanda ake cin zarafin baƙinsa, har ya zamanto baya fata ma ya yi baƙo. In ya ga ya yi baƙo, hankalin shi na tashi, domin ya san ba zai ƙare ba lafiya sai an wulaƙanta shi. Irin me ya kawo ku? Wai ya ce ku zo? Me ke tafi da ku? Ban so zuwanku ba. Saboda sun san abin da za ake yi wa bakinsa na wulakanci, su ma za a wulaƙanta su. Ba wai farin cikin zuwansu ne kawai a matsayinsu na baƙi ba ne haka kawai baya yi, a wato baƙin cikin gamuwa da wulakancin da za a yi wa baƙonka, sai ka rasa yadda za ka sa kanka. Ƙalu, sai suka ce masa, bal ji'inaka bima kanu yamtarun. Mun san damuwanka ai, mun san matsalar, mun zo maka ne sakamakon wannan matsalar da baka so wanda ake maka na cin zarafi.
Wanda ake maka na cin zarafin baƙinka, domin ita muka zo mu magance ta. Mun zo mu magance damuwanka ne da wannan matsalar. Ji'inaka bima kanu fihi yamtarun. Mun zo ne sakamakon abinda waɗannan mutanenka suke yi na rashin jin wa'azi, na rashin jin bari bari, na kada ku yi su yi, saboda musun ayoyi da musun da taka dokokin Allah da cin zarafi. Shi ya kawo mu mu magance wannan matsalar yau. Wa atainaka bil haqqi, da ya ga kaman, suka ga kaman yana shakka, ya ce kai, atainaka bil haqqi, kawai mun zo maka kawai bisa gaskiya, abun ma an gama, an zartar ma kawai. Yau gaskiya ta tabbata kawai. Wa inna la sadiqun, kuma wallahi wallahi gaskiya muke faɗa maka. La sadiqun, lamul qasami, wallahi mun zo maka da gaskiya, wallahi gaskiya muke faɗa maka. Yau fa an gama damuwarka, yau an gama da ita. Saboda haka ga shirye-shiryen da muke so ka yi yanzu yanzu maza, ba tare da ɓata lokaci ba, don abun kawai ya zo ne kawai gab da gab. Me aka ce ya yi? Na? To, ha, yaushe muka fara? An yi awa 1? Na? So, wani agogo ku setin, wani agogo ku? Awa 1 ta yi? Za a halakar da 'yan liwaɗi a datse ni? Amma lokaci, a haka lokaci fa yake, wallahi haka lokaci yake. Sai ka yi burin ka yi kaza kawai har ya zo ya ɗauke ka. Kai. Da yau mun gama da, to bari dai mu bar wa Allah hukuncinsa. To wannan a taƙaice za mu ji irin shirin da su waɗannan mala'ikun 'yan saƙon suka ce wa annabi Lutu ya yi, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, in Allah ya tsawaita rayuwar ya kai mu gobe. Akwai tambayoyi ne? In Allah ya raya mu ya kai mu gobe, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ji yanda aka yi da su, domin Allah ya tabbatar da cewa wa inna azabi huwal azabul alim ɗin nan, to za ka gan shi physically. Can inda ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, mun gan shi physically a wajen Annabi Ibrahim. Za mu ga wancan wa anna azabi huwal azabul alim, za mu gan shi a aikace akan ƴan liwaɗi. Allah ya buga mana misali. Muna roƙon Allah Ubangiji ya raya mu zuwa gobe, ya nuna mana a goben lami lafiya. Allah yi wa zaman mu albarka. Ayoyin da muka karanta muna tawassuli da su, da zaman da muka yi a ɗakin Allah muna tawassuli da shi. Allah ya karɓa mana dukkan ibadunmu na wannan wata mai albarka. Allah ya tsawaita rayuwarmu, ya ba mu ikon ganin ƙarshen watan, ya ba mu ikon aiki, kuma ya karɓa mana bayan mun yi. Muna tawassuli da waɗannan ayoyin da zaman da muka yi. Allah Ubangiji ya laɗafa wa ‘yan uwanmu waɗanda suke hannun ‘yan bindiga da hannun ɗan ta'adda a waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya fidda mana su lami lafiya. Wanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta musu, ya musu luɗufi, ya ba su rahama, ya haskaka musu. Wanda suke kwanciya asibiti kuma, Allah Ubangiji ya fidda mana su lami lafiya, ya ba su lafiya, ya sa kaffara ne a gare su ga abin da ya same su. Allah ya maida musu dukiyoyin da aka rasa daban-daban. Allah ya mana albarka, ya sake haɗa mu a gobe a wannan lokaci mai kaman wannan. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.